Ya ce a je a zubar duk abin da aka dafa na jakuna, a zubar da shi duka, tukanin nan duka a zubar da su. Aka zubar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya musu izini, ya ce ku ci, ku je ku ci doki, ba damuwa. Kuma irin wannan ya auku a Madina, kamar yadda ya zo a hadisin Asma. Asma ta ce naharna ala ahdi annabi sallallahu alaihi wasallama alfaras wa nahnu fil Madina fa akalnahu, aw kama qala aw kama rawat. Ta ce mun soke doki a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma muna Madina, kuma muka ci, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana ba. To kaga wannan ya nuna ana ci, ko ba haka ba? Annabi ya yi ruhusa kuma an yi a Madina kuma an ci, ko ba haka ba? To halaccin cinsa bai halatta a yi laye da shi, ko gane ko? Ba wai duk abin da ake ci ake yin laye da shi ba. Yanzu ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya muna akwai wasu dabbobi masu sifa huɗu, ya ce kada a yi laye da su ba? Misali ya ce almariza albayinu maraduha, wal aura albayinu awaraha, sannan kuma al'arja albayinu arjuha. Duk waɗannan guda huɗu sifofin, al'ajfa allati la tunqa, duk wannan ya ce ba a laye da su. To amma ba a cin su? Ana ci in kana so, amma laye tana da wata daraja da martaba ta musamman, ba kowace dabba ke iya shiga wannan martaba a yi laye da ita ba. Mun gane ko? Saboda haka kowane abu ake ci, duk abin da ake laye da shi ana cin shi, amma ba kowace dabba ake ci ya halatta a yi laye da ita ba. Mun gane ka'ida ko? Kowace dabba aka yi laye da ita to ana cinta, ga komi ta kai a ci, ga suna, ga yanke-yanke, ga menene ta, amma ba kowace falaye take shiga layin, ba kowace dabba take shiga layin a yi laye da ita ba. Mun gane? Saboda haka mudillin suna kawo shubha ce annabi ya ci doki, eh, annabi ya ci doki, annabi ya ba da izinin a ci doki, kuma an yanke a Madina an ci doki, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ta amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba laye da doki ba. Kuma me yafi yawan doki lokacin annabi? Dawaki ba da su aka yaƙi lokacin annabi. Akwai su ga sunan barkatai barjat da yawa yawan gaske, ila ma za su fi raƙuma yawa ko su fi shanu yawa. Tama ne bai taɓa laye da ko ɗaya a cikinsu ba. Saboda haka su bar dulmuya takaddu, suna hautsina takaddu, suna haɗa abun da ya halatta da wanda bai halatta ba. Mun gane? Shin halaccin doki gaskiya ne, ya halatta, ya halatta a ci, musamman yan akwai wani uzuri, tunda ruhsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ruhsa yayi, ruhsa kuma kama qulna tajiba adal azima, yayi ruhsa, jaiz ne a ci. Ta amma ba jaizi ba ne a yi laye, don da annabi yayi laye da shi, da kuma wani sahabi yayi laye da shi, ta amma ba ruwaito wannan ba, ba ruwaito wannan annabi yayi ba, ba a ruwaito sahabbai sun yi ba. To shi wanda ya da wa yake koyi? Kaga da kanshi ya zama imamu kenan. To bale mutum wanda yake ya zama yana barin jama'an musulmi, in a wurin azumi ne ba ya ɗaukar azumi tare da musulmi na ƙasar shi, sai ce ai misali an ga wata a Nijar, to kai a Nijar kake? An ga wata a Chadi, to kai a Chadin kake? Ya ce ai duk garuruwan musulunci ne. To misa ba hukuma can ka zauna tun da garuruwan musulunci ne? Ai ba a zama sai da izini ko garuruwan musulunci ne. Ai Sham da Madina duk garuruwan musulunci ne, amma matsali ina su na ganin wata fa gasiba, amma duk abu na musulmi na musulmi ne. Ta ma ka bari ƙasar ka ta yi maka, ka je ka ɓata kanka, ko ba haka ba? Ta saboda haka ba a laye da doki. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai ce ayi ba, sahabbai kuma ba su yi ba. Duka qurunul mufaddala ba wanda ya laye da doki. Amma batun cewa an ci lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan gaskiya ne, sahha ruwayatan, wannan ruwaya ta inganta akan haka, kuma ruwaya makabula ce, makabula ce. Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito. Saboda haka jawazatil qantara, ruwayan ma ta yi ƙarfi, ingancin ta ma babba ne. To amma a dibi ruwaya da take ruhsa ce, ruhsa ce, kun ga ba'dal hazar, haka abun ya zo. To saboda haka Sharuɗan layya a yi shi da bahimatil an'am. Sannan har yanzu sharuɗan layya, daga cikin sharuɗanta dole ne ta kun an takuna khaliyatan min al-uyub, ya kasance ta layya ba ta ɗauke da kowane aibi, kamar yadda hadisin Albara bin Azib ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kiyaye dabbobi guda huɗu a wurin layya, a kiyaye waɗannan dabbobi guda huɗu a wurin layya. Wace dabba ce? Dabbar da yake mariba albayyinu maraduha, wadda yake mai rashin lahiya ce, da ganin ido kowa ya san wannan ba ta da lafiya. Annabi ya ce to ba za a yi laye da ita ba. Amma batun ka ci ko ka ci, wannan sha'aninka ne, amma dai bata kai daraja a yi laye da ita ba. Mun gane bambanci ko? Darajar ta bata kai a yi laye da ita ba, amma ka ci ko ka ci, wannan sha'aninka ne. Kana iya ka ci, kana iya ka yi sayar, kana iya ka yi sarƙa, kana iya duk abin da kake so da ita, amma dai darajar layya wannan bata kai wannan daraja ba. Haka ma dabba ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'arja, wadda take tana da arash, gurguwa ce. Dabba da yake gurguwa ce, bayyananna ce, gurmuwa ce, to ita ma ba za a yi laye da ita ba, ita wannan laye ɗin, ita wannan dabba ɗin. To kaga batun ka ci ko ka ci, shi wannan wani abu ne. Annabi bai ce ba a ci ba, amma darajar ta ba ta kai a yi laye da ita ba, ba a laye da ita. Kasancewa daraja laye wata daraja ce mai girma, martaba ce mai girma, ba wai kowace dabba ke iya hawan wannan martaba har a yi laye da ita a kusanci Ubangiji da ita ba. Amma in kana son ka ci, ka ci, in kana son ka sayar, ka sayar, wannan sha'aninka ne. Mun gane bambanci ko? Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'aura, waya take mai ijiya ɗaya, albainu awaruha, wadda yake ijiyar gata ga fili kowa ya gane. Mun gane? Ita ma ba za a yi mai ijiya ɗaya ba. To kaga wadda take makaniya ce ijiya ɗaya, ba a laye da ita. A shi kaga wadda yake makauniya ce duka duka ido biyu, min babu al'aula ba za a yi laye da ita ba. Ita sansan ba za a yi laye da ita ba, tunda mai ɗayan ma ba a yi, kaga ta biyu ba za a yi ba, wadda yake ta cika ta rufe ma idon gaba ɗaya ya rufe. To sai ta huɗu, al'ajifa, dabba da take busasshiya, busasshiyar dabba mahzula, wadda yake ramamma kanzamamma, ita ma ina daraja da martabar ta bata kai ba, ba a laye da ita, domin laye daraja ce, laye martaba ce, ba kowace dabba ke iya samun wannan daraja da martaba a kusanci Ubangiji da ita ba. To kaga duk wannan dabbobin da aka lisa ba a laye da su. Ta ma ci fa ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta in kana so ka ci abinka, ya halatta in kana so ka sayar, ya halatta in kana so ka yi sadaka da duk abin da kake so dai ya rage wurinka. Amma dai layya darajar ta bata kai a yi layya da ita ba. Ita daraja ce, ita kuma alfarma ce, to ita ba ta da wannan darajar, girman bai kai ba, alfarma bai kai ba, ba a komi da ita a wurin layya nake nufi. Mun gane ko? Sannan kuma har yanzu daga cikin sharaɗin layya, an ta kuna mulkan lil mudahi. Daga cikin sharuɗan da malamai suka ce sharaɗi ne na layya, dole ne layya ta kasance mulkin abin da za a laye da shi mulkin mai layya ne. Mulkin shi ne, shi mai layya mulkin shi ne. To kaga ya halatta gare shi in mulkinsa ne. To ashe kaga da wannan dabbar sata ta fita, domin ba mulkinsa ba ne. Dabba a ringizo ba a layya da ita ta fita, domin ba tashi ba ce. Dabba ƙwace ita ma ba a layya da ita. Mun gane? To ba dabba ko kuɗin haram ba a laye da su, domin kuɗin mulkin wani ne, ka je ka so kaya da su, ka kusanci Ubangiji. Ubangiji bai da buƙata ga irin waɗannan ƙazamta ne, bai da buƙata da su. To saboda haka sharaɗi ne ya zama mulkin ka ne. Kuma har yanzu malamai suka fitar da jingina, sun ce dabbar jingina ba za ka yi komi da ita ba. Ba ka ce ai mutum ba zai biya ba, kai bari in yanke ta, na san bai iya biya. A'a, ba mulkin ka ba ne, jingina ya ba da. Ka bari lokaci in ya kasa ci zai cewa ka saya, ko ba haka ba, ka cire naka ka mai da nashi. Ta amma in bai kasa ba, babu yadda za ka yi mishi hukunci, ba yadda za a yi ka yi mishi hukunci ka ce wai Za ka yi hukunci ka yanka mishi dabba saboda ka ga kasawa gare shi, to ba za a yi haka ba. Mun gane ko? Ba za a yi haka ba. Za ka barta in lokaci ya yi wannan shi zai zuwa ya ce to ga kuɗinka ka ban kayana, ko kuma ban da kuɗi ka sayi kayana, ko kuma bari mu je mu sayar sai in cire nawa in baka naka. To duk yadda ta kama, ka dai sani abin jingina ba mulkin ka ba ne, saboda haka baka tasarrufi da shi, musamman tasarrufi irin na layya. Mun gane? To babban sharaɗi na layya shine musulunci. Ita layya aikin musulmi ne ya jama'a. Wanda ba kafiri ba, wanda ba musulmi ba, to wannan ba aikinsa ba ne, ba a neman shi, sai dai a neme shi da musulunci ya musulunta, amma dai layya ba a neman shi da ita. Fiyo layya ita aiki ne na musulmi kawai, musulmi ne kawai su suke layya. Kuma alhamdulillahi a duniyar musulmi in ka ga an yi layya, ka san musulunci ya aji gindin zama, sha'air na addini sun zauna daram. Kaga ranar sallah yadda ake yanke-yanke, yadda ake yanke-yanke aka abun da Allah ya arzita bayu da shi min bahimatil an'am, na dabbobin ni'ima ko ina. To yadda ka gani a garin ku haka abin yake a wani gari, haka yake a wani gari, haka yake a ƙasa duka. Yadda ka gani a ƙasar ku, kowace ƙasa a duniya haka abun yake. Duk ƙasar da an musulmi adda musulmi, to za ka ga sun yi wannan yanke-yanke na alawan musulunci. Ta ma kaga addinin annanci ko na kiristanci ko na kafirci ko na gargajiya ba su da wannan. Iyaka mutum in ya ce bukukuwan sallar su yake, iyaka ya ɗan yi abinci, a yi kiɗe-kiɗe, ya sha giya, ya rawa, shi kenan. Subhanallah. Iyaka shi kenan, dattijo da 'ya'yansa gaban ɗiyansa ana mai kiɗi yana rawa, murnar sallah yake, shi kenan. Ta addinin musulunci alhamdulillah ni'ima ne. Mu yi godiya da Allah ya mayar da mu musulmi, Allah ya karɓi musuluncin. Amma babban ni'ima ne musulunci. Ko ina ranar sallah ka duba ka gani, ko ina za ga abu gwanin ban shawa. Ta saboda haka a gurguje da yake lokaci yayi, wannan shine sharuɗa na layya, kuma waɗannan su ne ayyuban da ake kiyayewa. Wurin ayyuba malamai sun ce wannan tambihi ne bil adna, shi a'ala ɗin an ka ce gurguwa wadda aka kwance gaba ɗaya ta yi muni, kaga ba za a layya da ita ba. In aka ce mai ido ɗaya, wadda ba ta da ido ko ɗaya, ai kaga ya yi muni, ba za a yi wannan abun layya da ita ba. An ce marila wadda take rashin lafiya, wadda take kwance rashin lafiyar ma ya ka da ita, kaga ita gaba ɗaya ba za a yi da ita ba. To saboda haka ana kiyasi da ashat ko kuma musawiya li waɗannan ayyuba ɗin. In haka ne to ba za a yi ba, sai dai mutum ya je ya canza. Mi as solution shine mutum ya je ya canza, ka je ka sayar da wannan kaso wani. In kuma kana da wacce za ka furfura a cikin dabbobinka, sai ka furfura kawai, sai ka bar waccan ka yi wani lalura, ko kuma ka sayar da ita, ko kuma ka bata magani ta warke. Wannan shine mafita. Ta gurguje wannan shine bayani akan layya ga duk wanda Allah ya ba iko ya je layya ya yanke ta. Kamar yadda muka ce dai layya suna ce mai ƙarfi, yana da kyau gaskiya musulmi su yi ta, amma ba farilla ba ce kamar yadda a Hanaf suka ce farilla ce, saboda rashin ingancin hadisin da suka dogara gare shi, kamar hadisin da yake cewa man waje da sa'atan walam yudhi fala yaqrabanna masajidana. Wai duk wanda ya samu si'a, yana da yalwa, yana da kuɗi, yana da zarafi, yana da wadata, ya ƙi layya, to ko masallaci kada ya je. To wannan hadisi bai inganta ba ruwayatan, saboda haka kaga bata zama farilla ba. Ta a gurguje dai a nan muka zo da ƙarshen wannan tambihi. A sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu sake wani sabon bayani. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.